Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan ana muku fata alheri, barka ku da warhaka. Da ta kuna cikin ƙoshin lafiya. Me za ku ce dangance da wannan mataki da gidan radiyo na RTN Nijar ta ɗauka na cewa za su tsunduma yajin aiki na awanni 48? Dalilansu shine cewa ya kamata a inganta biyan ma'aikata, kamar ma'ana a canza sabon tsari na biyan albashi kuma da biya ne akan lokaci. To mu san ko menene masababin tsunduma yajin aikin da za su yi ba, tunda yanzu dai muka ga jiya ne aka yi wannan takarda, jiya 10 ga watan 9, watan nan Satumba shekara ta 2025. To amma dai kuma abubuwa ga da dama dai suna faruwa a Nijar wanda mu ma dai muna son mu yi tsokaci kuma mu ja hankali na gwamnati da 'yan uwa 'yan Nijar wanda suke ganin cewa abubuwan da ake yi yanzu abubuwa ne wanda ana yin su akan daidai, amma ba wai za mu yi suka ne ba, za mu yi ɗan jan hankali kaɗan da kire-kire da dama na 'yan Nijar sun kai wanda mun gani. Mun ga kire-kiren da an kai musamman abin da shafi tsadar intanet Nijar wanda an sha kire-kire zuwa ga gwamnati, wanda har mutu suna ganin cewa wai menene yasa har yanzu shiru talaka yake ji ba abin da sauya, bayan labarai da dama, bayan kuma shafuka da dama suna kire-kire wannan matsala ta tsadar intanet. Sai kwatsam sai muka ga an hiddo wata sanarwa na ƙungiyar nan ta Arshif wadda gwamnati ba dama domin ta ɗauki wani mataki wanda suka ce za su hana amfani da wifi zone da kuma Starlink wanda ake yi ake kamar wifi wadda ake iya rabawa, kamar a mutum ya sai wifi shi na raba ma mutane da wifi, kamar ka zo ka ba da dala 40 a baka wifi ko kuma ka ba da a baka wifi domin ka sami rezo ingantacce. Sai muka ga kuma shi gwamnati ta ɗauki mataki na cewa duk wanda aka kama, duk wanda za su yi wannan aiki dole sun zo can an yi musu rijista, an san da su kakin su yi wannan aiki. Idan an kama mutum kuma yana wannan aiki ba tare da ya zo an mai rijista ba, to kuma za a ɗauki mataki, za a hukunta shi. Hukuncin shine gwamnati ta ce zai a sa mishi tarar kuɗi miliyan 60 da abin zuwa abin da ya sama da kuma zama gidan kwaso na shekara 6. To me za ku ce dangance da wannan? Tunda dai mun ga 'yan ƙasa suna ta kire yanke suka ce wannan tsari gaskiya bai yi ba. Me yasa bai yi ba? Talaka ba da za a yi talaka ya sami sauƙi, ko mene za a yi dole duwar talaka sai an biyo hanyar da za a yi a cuta ma talaka, sai an biyo hanyar da za a bi zuwan talaka bai kasance yana samun wala kamar da yake so ba. Na ɗaya, rezo da za ka amfani da shi ma ba za a baka dama ka sami rezo ingantacce ba. Starlink da wifi zone talaka da yawa suna amfani da su kuma suna samun rezo ingantacce, kuma ta wannan hanya ce ya kamata a bi domin kamfanuka na Nijar, kamfanin sadarwa na Nijar su rage tsadar mega internet. Ta wannan hanya idan an bi ta dole su sauko da sauƙin sauko da farashi da kuma su ƙara ma rezo ƙarfi domin talakawa da yawa za su koma ta wannan aiki na wifi zone ko kuma Starlink. To amma an ce an dakatar suwa, an hana aiki da wannan wifi ta wifi zone da kuma Starlink. To ne ya ake son talaka yayi kuma? Wannan kira ne muke daga gwamnatin Nijar, wannan mataki a sassauta shi domin talaka yana buƙatar ya samu walwala kuma sami rezo wanda zai dinga amfani da shi domin biyan buƙatu. Wannan kira ne muke ba da umarni ba, da haka muna kira ga al'umma 'yan ƙasa wanda suke kiranye-kiranye, musamman 'yan gwagwarmaya wanda suke kiranye-kiranye ga gwamnatin jamhuriyar Nijar domin a sami sauƙi akan tsada intanet. Sai kasance kuma yanzu an ɗauko wata hanya ta samun sauƙi, gwamnati ta zaka ta ce za ta dakatar da wannan. To wai shi rezo na Nijar, layuka na Nijar kamar Airtel, Moov, Orange, Sahelcom, duka wanga gwamnati tana sananne suke sa mutane tsaron intanet, ko kuma gwamnati tana da wani kaso wanda ake biya wanda take samu ƙarƙashin wannan kamfanuka ko ƙaƙa ne? Wannan dai shine tambayar mu wadda mun ka yi domin mu gani wacce amsa za a bamu. Muna kira ga 'yan ƙasa 'yan Nijar ku tashi domin ku ga cewa gwamnati wannan tsari da an ka ɗauko an dakatar da shi domin ganin cewa bai gyaran talaka. Wannan shine kiran da muke yi, da haka muna muku fata alheri. Wannan bidiyo ku share din shi domin ya isa da muke buƙata.